Mugun Duhu, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wanda suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mugun Duhu, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai idda Abba wata magana ne da ni a gaskiya Abba ba zan iya wannan rayuwar ba. Sala ta cuce ni, ta zalunce ni, ta ci min zarafi, ta yaudare ni, ta san tana da ciki, ta san ita fasika ce, ta aure ni da cikin wani. To gaskiya Abba ba zan iya ba, saboda na san yanci na, ni dai ahalan na sake Sala sake ɗaya. Runsa ido mahaifin nasa ya kamar ma an watsa masa tafashashen ruwa. Ummi kuwa zaro ido ta yi waje ta ce, me? Littafin ya samu rubutu ne daga Mrs. Abdul, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi kamar yadda na sanar da ku sunan labarin kenan, Mugun Duhu. A littafi na biyar a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Sun koyar da kai a halin yayi kasan zuciyarsa na masa wani irin ƙuna, ina ma yana da damar da zai iya furta na mai da Sala, ina ma zai iya faɗa, haka kawai sai ya furta. Sai ya zo zai furta sai ya ji kamar ma an saka abu mai nauyi ne an danne masa harshe. Bude ido mahaifin nasa ya ce, ka san abin da kake faɗa ko? Ni za ka watsa ma ƙasa a ido? Ni za ka tozarta da hankalinka? Ko yaushe ma ka dawo haka Ibrahim? Tambayar ka nake, yaushe ma ka dawo haka? Ka bani amsa, yaushe ka zama haka ban sani ba. Baba ka yi haƙuri, ni dai kawai dai ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, shikenan. Ya ji maganar kamar ma saukan arado, shi kuma ya faɗi maganar hawa yana ziraro masa. Ummi da ke gefe tana ta zubar da ruwan sallati da sallallame, ta rasa ma me za ta ce, don ma wallahi ta girgiza. Yaran yanzu kan babu ma tawakkali kenan. Gashi dai daga farko kamar ma za a yi abun arziki, amma ga abun da ya zo ya aikata. Oh Allah buwaye gagara misali kenan. Mota kawai baba ya shiga ya tayar ya fita daga gate din. Kallon shi Ummi ta yi sannan ta ce, baka kyauta ba ahalan, na ce baka kyauta ba. Shin ashe duk maganganun nan da kake gaya mana a banza? Ashe duk maganganun nan da muke faɗa maka ba ɗauka kake ba? Ashe ka maida shi ne bayan kunninka ka ajiye, dama baka ji? Wallahi ka bani kunya, Allah ya kyauta. Ta faɗa tana juyawa. A tsaye wajen ta bar ahalan kanshi sunkuye yana jin zafi cikin zuciyar shi. Hawayen da yake ƙoƙarin riƙewa suka balle, don haka ma ya nemi waje can gefen harabar gidan ya zauna kan wasu kujeru. Baba na tuƙi yana salati, ya rasa ma inda zai bullo wannan al'amari yanzu, da wani ido ma zai kalli dan uwan nasa kaninsa Musa. Anya idan ya faɗi ma Musa wannan lamarin ciwon zuciyarsa ba za ta tashi ba kuwa? Tabbas sai ta tashi, don wannan lamarin ma na cikin Sala. Kawai dai ya yi tawakkali ne ya koma ga Allah, ya sa wa zuciyarsa salama, amma yanzu idan ya ji zancen sakin nan sai ya shiga mawuyacin hali, don ma haka faɗi masa ma babu wani amfani, gara kawai ma ya bar shi har gaskiya ma ta yi halinta. Da wannan tunanin ne yake tafiya kan titi har ya isa kasuwa. A shago ya samu Suleiman har ya buɗe. Ganin shi cikin wani hali ne ke tambayar sa lafiya, nan ya kwashe komai ya faɗi masa, amma da gargaɗin ma kar ya gaya wa kowa wannan zancen. Suleiman ya girgiza kai sosai. Ya girgiza da maganan kasancewarsa marasan tashin hankali, gashi yana matuƙar girmama Sala, duk da kasancewar ta ƙanwar bayan shi kuwa yana alakanta hakan ne da dan tana mai sunan mahaifiyarsa ne, shi yasa yana matuƙar girmama tarbiyyarta da natsuwarta har a cikin zuciyarsa. Bai ji daɗi na kasantuwar hakan a kanta ba. Yau Anti Jamila ta zo gidan su Sala kamar kullum dai, a ɗakinta ta same ta, duk ta bi ta fita hayyacinta, sai ciki ga uban abun nan nata da ya siriri. Tana aikinta wato tunani, dan yanzu ta daina kuka, a iya tunaninta hawaye ne kawai suke karewa, dan ma ta ma daina ma wannan kuka mai hawaye, sai dai kawai dai wasu lokuta zuwa lokuta hawayen sukan iya zuwa kaɗan kaɗan. Kukan sun koma na tunani. Anti Jamila ce ta zauna kusa da ita sannan ta ce, wato ke ma ba za ki daina damuwa irin wannan ba ko? Ba za ki fuskanci abin da ke gaban ki gare ki ba ko? Ta yi magana tana nuna cikin Sala, wato abin da ke gabanta gare ta ciki kenan. Sun koyar da kai Salan ta yi sannan ta ce, anti, na daina damuwa da wannan cikin, saboda yanzu na tabbatar da akwai shi. Abin da nake roƙon Allah shine ya gaggauta min haihuwarsa, na ga waye ubansa, don dole sai yayi kama da mahaifinsa. Na san ko ta nan ne ma Allah zai warware min waye zai warware min damuwata. Abin da ke damuna yanzu shine kwanaki na 10 kenan rabon da ya Ahlam da gidan nan kullum.
Da yana hanya, amma yanzu shiru kake ji. Tun daga wannan ranar gabana yake faɗuwa, sai na ji kamar ma wani mummunan abu ke samun shi. Abin da ke damuna kenan, dama ganin shi ke kwantar da hankalina. Kin ga yanzu kuma ya daina zuwa. Ki yi haƙuri Asma'u, insha Allahu babu komai. Lafiya ai ita ke ɓuya ba rashin ta ba. Tunda dai kika ga haka, wataƙila ma yana da wani uzuri ne da yake hana shi zuwa, sai ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai wuce. Anti, wani irin uzuri ne zai hana shi zuwa har ma da kiran ma waya duk ma baya yi? Ni dai kawai ina ganin shi ma ya yarda cewa wannan cikin da sani na aka yi shi, ko kuma wani ne ya faɗa masa abu mara daɗi a kaina. Ya isa haka. Nan na ce ya isa, ba na son wannan maganar. Shin kin ma taɓa ma zuwa asibiti kuwa bayan ma wanda kuka je da farko? Anti Jamila ta yi magana tana son mamantar da ita wancan zancen nasu. Girgiza kai ta yi alamar a'a, sannan ta ce ni ce na ki zuwa, Ummi ta yi ta yi da ni mu je, na ce ba za ni ba. Na gwammace ma a ce wannan cikin shine ajalina da daina je a duba lafiyarsa kam. Kul kul, ba ni son rashin hankali. Tashi maza maza ki shirya mu wuce asibiti. Dole a ɗan a san na wata nawa yake, a san ya lafiyarsa yake, a san abin da ake ciki. Amma haka zaki zauna da ciki babu wani awo ba komai. Tashi tashi, bana son musu, tashi kawai ki shirya. Kuka Sala ta saka ba dan taso ba, ta miƙe ta ɗau hijabin ta suka fita. Ummi da ke falo ne ita da Hajiya Zainab suka bi su da kallo kawai. Ummi ta ce ina kuma za ku je Jamila? Anti, asibiti za mu wuce. Ya za a bar ta kawai dai a ɗaki kwance? Ni a gani na ma bai dace hakan ba. Gwara ma a kai ta asibiti, musamman wata nawa ne a cikin. Sannan ma ya lafiyar ɗan dan ma suke da ita da ɗan suke. Kin ga dai ba za mu zauna cikin nan yayi wa sanadiyar mutuwar ta ba ko? Haka ne, ni ma na yi mu tafi taƙi, amma tun da gashi kin zo yanzu ai kin ga ta fito ko? Hajiya Zainab ne ta ce mu je mana na sauke ki a can sai na wuce gida. Babu buƙatar hakan. Dan Allah, kin ji? In ji cewar Jamila. Ban gane ba kwa buƙata ba. A ce za a kai ku asibiti ki ce babu kwa buƙata? To ku koma. Kin ji ko? In dai har ba za ta kai ku ba ku koma, babu inda za ku. Zumbura baki Jamila ta yi ta wuce ta fita, Sala ta bi bayanta, sannan Hajiya Zainab ta bi su. Har bakin mota ta raka su sannan suka fita daga gidan, ita kuma ta juya cikin gida tana share yar ƙwallon da ta zubo mata. Bayan ta kai su asibiti aka gama gwaje-gwaje da za a yi mata da komai da komai, aka ba ta magani na cin abinci da sauransu, sannan aka yi rubuce-rubuce aka ba su suka fito. Mijinta Anti Jamila ta kira ya maida su gida. Suna shiga falo Jamila ta fara kiran Yaya Fauza, Yaya Fauza. Da sauri Umma ta fito ta ce lafiya ko Jamila? Ina fa lafiya wallahi yaya, mafarki na ya zama gaskiya. Zauna. Ta faɗa tare da zare ido. Zama Sala ta yi, Umma ma haka. Cikin al'ajabi Umma ta ce ina jinki. Ya Fauza, auren Sala wata nawa yau? Wata 3 kenan, menene ya faru? Ya Fauza, yau na ga wata. Yau nawa ga wata? Yau 7 ga wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gani ko? Yaya kin ga abin da nake gaya muku ko? Kuke cewa na daina. Menene kam ya faru? Kike min wannan abun ne kam? Cewar Umma. Yaya kin tuno ran da kika ce na zo na kai Sala wajen magani? Na gaya miki Hajiyar Jafar na asibiti an kai ta jiya. Kika ce bari ma ki kira ƙawarki ta kai ta. To wallahi ranan da aka kai Hajiya Jafar asibiti 6 ga wata ne kika kira ne, 7 ga wata kuma a ranan ne ƙawarki ta kai Asma'u wajen magani. Washe gari ta warke. Yau da muka je asibiti likita ya tabbatar mana cikinta wata 5 da sati 2 cif, babu daɗi babu ƙari. Kuma shi ne wata 5 da sati 2 da kai Sala da Zainab ta yi wajen mai magani. Wallahi yaya haka lissafi yake, kuma ki duba ki gani. Na gaya miki Zainab sai ta kashe ki yaya. Wadda take son shiga. Dakata, dakata, dakata Jamila, dakata, ban gane lissafin ki ba, kuma ba na son ma na gane, ba zan lissafa ba, bare ma har na fara zargin Zainab. Shin Zainab za ta yi wa Sala ciki ne? Ba zai yiwu ba. Dan ma Allah ki daina wannan magana, ba na son ma ki sake furta wannan magana kwata kwata, kin gane ko? A barta dan Allah. Yaya, idan dai Zainab ba ta yi wa Sala ciki ba, amma za ta kai ta wajen wanda zai mata ciki. Ni dai ya isa ka. Nan Jamila ki bar wannan maganar, me ma na yi wa Zainab ne da za ta yi min haka? Ke dai kina jin haushinta kuma dai bai kamata ma ki bullo mata ta haka ba. Kawai dai mu bar ma maganar nan, shin menene ma likitan ya ce?
Turo baki gaba Jamila ta idanta suka zubo da ƙwalla ta ce, "Yaya, ina nuna miki gabar kina gaya min ga yamma ko? Yaya, ina nuna miki annabi kina rintsa ido. Haba yaya, dan Allah ki tsaya ki fa ki bi lissafin nan a hankali, kin ji yaya?" Ranan fa da suka fita babu inda Sala ta je, bayan nan kuma babu wanda ya zo duba ta. A ranan daga ke sai Zainab da ita ta fita ta dawo da ita. Amma ina gaya miki kina bauɗewa ko? Ni dai na ce dan Allah a bar wannan zancen mu yi wata Jamila. Miƙewa kawai Jamilan ta yi ta fita daga falon, Sala ta bi bayanta da kallo. Kai tsaye gidansu ta wuce ta samu Inna zaune a ɗaki tana shafa man zafi a gwiwarta, dan ma haka tana shiga ta fashe da kuka na baƙin ciki. Subhanallahi, me ya faru Jamila? Cewar Inna tana gyara zaninta. Kukanta ta sassauta sannan ta ce, "Wallahi Inna, Zainab ta asirce yaya Fauza. Yanzu a ce wai ga gaskiya nan kirikiri amma yaya Fauza ma ta shafa ma idanta toka ta ƙi kallon gaskiya fi sabilillahi. Menene faru kuma?" Cewar Inna. "Inna, gidan fa naje sai na lallashi Sala fa muka wuce asibiti. Nan ta kwashe komai da komai da ya faru tun daga zuwan su asibiti ta faɗa mata. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, ni hurera ina zan saka kaina wannan duniya da me ma tai kama? Inna lillahi. Yanzu Zainab ita za ta aikata wannan kuma ba akan ma kowa ba sai akan Fauziya. Ki bari kawai Inna. Ina cikin tashin hankali wai amma fi sabilillahi Inna, ya Fauza ta shafa wa idanta toka ita allambaran ma Zainab ba za ta yi mata haka ba. Na yi juyin duniya ma ta tsaya na gwada mata lissafi ma ta ƙi, wai ita ba ta son wani. Wallahi Inna asirce ta Zainab ta yi. Allah kuwa Inna. Ta ƙarisa magana tana tsane hawayenta da mayafin jikinta. Kallonta Innan take cikin tsanaki sannan ta ce, "Tashi mu je gidan." Mikewa ta yi da ƙyar suka fita saboda yadda ma gwiwar take mata uban ciwo. Suna fitowa sai ga Aminu ƙanin Umma. Nan dai ya ɗebe su a motarsa sai gidan su Sala. A mota take gaya masa duk abin da ya faru, bai ce komai ba saboda tunawa da ya yi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falyaqul khairan aw liyasmut. Sannan kuma kowa ya shiru in ba za ka faɗi alkhairi ba. Sannan kuma za ta zo tana faɗa masa irin wannan magana. Yana daga cikin mafi ƙaryan labari. Ba zai furta komai ba amma zuciyarsa na zargin aminiyar ya tashi shi ma. Haka suka isa gidan lokacin ma yamma liƙis har ma abban Sala ya dawo. Ƙirjinsa na yi masa wani uban ciwo. Suna zuwa Umma ta miƙe tana faɗin, "Yanzu Jamila sai da ma kika faɗi ma Inna wannan maganar? Na ce miki ban yadda ba, ban yadda ba. Ko duka jikina ma zai dawo kunne ne ba zan yadda ba, na maimaita. Wannan lissafin ba zan gane shi ba, na faɗa. A tsaida maganar nan a haka. Kar ma Zainab ma ta je, amma ni wallahi ban amince ba." "Lafiya ko Fauza?" Cewar abban Sala. "Ina fa lafiya dan na cewar dan cewar Inna tana zama kan kujera. "Ina fa lafiya ɗan nan." Kowa zama ya sannan Innan ta ce, "Ke Jamila, maimaita abin da kika gaya min." Jamila ne ta gyara zama ta kwashe komai ta faɗi musu babu tafi, babu abin da ta bari ko kaɗan kuma babu ƙari. Tana gama faɗa Umma ta ɗauka da faɗin, "Wallahi Alhaji kar ma ku yadda da zancen Jamila, ita take ta kitsa kayanta ta zo tana son shafa wa Zainab kashin kaji, dama can ma ba sa shiri, ta tsane ta. Ban san dalili ba kwata-kwata." Kowa ya yi shiru a ɗakin sai kawai dai ake ta tunani. Abban Sale ne ce, "Yanzu Inna, menene abun yi? Menene kika ce game da wannan lamarin?" Yoɗan nan abun da Jamila ta faɗa ai gaskiya ne, kai lissafi ka gani mana yadda ta lissafa haka abun yake, babu wani kuskure. Ni dai a nawa faɗin babu yadda za a yi ma muna ganin gaskiya mu danne ma yarinya haƙƙi, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba, dole a bincike ta kuma dole ta faɗa mana gaskiya shine kawai. Ya za a yi a saka yarinya a cikin lahaula? A je ana jefa yarinya a cikin haula'i babu shiri ba zai yiwu ba wallahi, mataki dole mu ɗauka. Inna dan Allah karki haka, kin san fa waye Zainab, kin san abin da za ta iya aikatawa da wanda ba za ta iya ba. Ta ya ma za mu ɗaura mata jakar tsaba, jakar tsaba, jakar tsaba? Haka kawai kaji su ta binta, wallahi a sake lale, cewar Umma. To Fauza, naji. Na ce naji, wato mu ne kajin kenan, to wallahi ko asirce ki ta yi, ke ma dole ne a ɗauka wa yarinya haƙƙinta. Ta ya ma kina ganin ma abu ma za ki danne shi?
Lissafi ne fa baki gane ba, a maimaita miki mana in har baki fahimta ba, ko kuma ma kin gane dan ne gaskiyar ce zaki iye? Na ce ko kin gane dan ne gaskiyar ce zaki ko? Inna ni wal karki ce komai Fauza, kada ma na ji bakinki. Maganar Jamila da Inna gaskiya ce, kuma akan hanya take, babu yadda za a yi muna ganin gaskiya a saka kafa a yi fatali da shi. Dole abu a bi kadin yarinyar nan. Dube ta fa, kalli yadda ta dawo, duk ta yi baki ta lalace, yarinya ba ta da aiki sai kuka. Yanzu idan ma banda yaron nan dan mutunci ne ma, dan arziki ya yi halin mahaifinsu sak, shin zai zauna ma da ita ne a haka har ma yana zuwa duba ta? Ai Ibrahim ya yi rawar gani wallahi, bana da namiji amma na san ko bayan raina akwai mai riƙe min iyalina. Ibrahim ya haifi cikinmu, don ma haka ki yi min shiru. Ki sake ma lissafi ki gani, haka ne daidai yadda aka lissafa din. Kuma ran da Zainab ta kai Asma'u gurin magani rana aka yi mata wannan cikin, wallahi tun da gashi likitoci sun ba da lissafi kuma ya zo daidai da wannan rana. Inna a kira Zainab gobe da safe ta zo nan gidan saboda akwai tambayoyi da za mu yi mata kuma dole ta amsa shi, shine gaskiyar magana, cewar Abban Sala. Wannan shine daidai ya Ahmad, wannan yayi wallahi, asiri ta yi wa yaya ma. Asiri ta yi ma yaya ma shi yasa ma ta ƙi yarda, amma a ce ɗanka a yi masa irin wannan abun amma ga gaskiya na neman bayyana ka saka kafa ma ka shure, ina ba zai yiwu ba. Ni da kaina zan kira ta, kuma kai ma yaya Ahmad ka kira min mijin Sala da Ummi da baban shi, kai har da masu Maryam su zo, komai a yi a gabansu saboda kowa ma ya san inda aka dosa. Anti Jamila ta ƙarisa maganar da hararan Umma dan haushinta take ji kamar mame. Umma ko zuciyata ta kawo mata iya wuya, ba za su tsaya su saurare ta ba. Shin Zainab ma za ta iya yi wa Sala ciki ne? Ba zai yiwu ba, dole ne ma sai da namiji kenan. Wato kenan mai magani ne mata, to idan shi ne ya yi mata ba zai zama Zainab ne ma ta saka shi ba. Idan ma ta saka shi me ribarta? Babu wani riba, amma sun ƙi su gane manufarta. Ina take kallo har zai yi wa Sala ciki? Ai da ‘yarta ce za ta yi tsayuwar daka a kanta yadda ba za a samu wata matsala ba. Jamila ce take cewa inna zan kira ta da kaina, wallahi da kaina zan kira ta ta zo gobe sassafe mu haɗu a nan, tunda dai alƙadarinta ya riga da ya karye, Allah ya nuna mana ita, an yi walƙiya mun ganta ehen. Haka kowa ya miƙe ya bar Umma a falo, ta haɗa kai da gwiwa ta ma rasa ma inda za ta tsoma ranta tsabagen ma shiga ruɗani. Suna fita ta kira Hajiya Zainab a waya ta faɗi mata inna na neman ta gobe gidan Anti Fauza. Da fara'arta ta amsa da insha Allah za ta zo da wuri ma. Jamila bata tanka ba ta kashe wayar kawai. Washe gari tun ƙarfe 7 Jamila ta taho gidan yayarta. Allah Allah take su yi ido huɗu da Hajiya Zainab domin ne ta ga yadda za ta yi. Ƙarfe 9 su inna suka izo. Har ƙarfe 10 dai kowa ya hallara a falon gidan, kai hatta da Suleiman ma da Amina da Khadija, kowa da kowa har masu aure su Farida, su Maryam, su Zainab duk sun zo. Umma dai tana ɗaki ta ki fitowa kwata-kwata dan a cewarta bata san ma da wani ido ma za ta kalli Zainab ɗin ba. Kasancewar bata yi bacci ba jiya da wuri ya saka tana yin sallan asuba ta koma bacci, ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 9 na safe. Da saurinta ta faɗa wanka, tana fitowa ta shirya, babu abun da ta tsaya shafawa, ta saka kaya kawai dai ta fito. Motar ta ta shiga kai tsaye ta wuce gidan su Sala. Tana zuwa ta yi fakin tun daga bakin ƙofar shiga asalin falon gabanta ke faɗuwa, babu kakkautawa, jikinta duk ya biye la'asar. Haka dai ta karisa ta shiga cikin falon kamar dama ita suke jira, ta raya a ranta kowa idonsa na kan ƙofa, so yake ya ga ta ma ina za ta faɗo. Tana shigowa duk suka yi ido biyu da ita, nan gaban ta ya faɗi ras. Haka dai ta ƙariso tana ƙaƙalo murmushin dole, kasancewar ta mace mai yawan fara'a da dariya. Barkanku, ashe duka ne kuka haɗu a nan. Inna sannu, ta faɗa tana ƙarasowa cikin falo. Hararan da mahaifin Ahalan ke binta da shi ne ya sa ta sha jinin jikinta, don haka ma ta nemi waje ta zauna. Jamila ji take kamar ma ta jawo ta kawai ta fara jibga. Zama ta yi, yara yaran duka suka gaishe ta, ta amsa jikinta duk biya biya a sanyaye. Jamila rayawa take a ranta munafuka, ai shi dama mutum ba shi da kama. Ku ga yadda dan Allah ta fita sun koyar da kai sai ka ce ta Allah. Gaishe da inna ta ta amsa babu yabo babu fallasa. Sala ne ma ta dan gyara zama saboda cikinta da ke ma gaba yayi mata Tsini ta ce, "Anti, na kwana lafiya ƙalau. Sala, ya jikin naki dai?" Kafin Sala ta ce komai, mahaifin Ahalan ya karɓa da faɗin, "Abin da muka kira ki mu tambaye ki kenan." Dago kai tai tana kallon sa, alamar ma bata gane zancen shi ba. "Eh Zainab, abin da Ahmad ya faɗa gaskiya ne. Bari mu miki gwari-gwari," cewar Inna tana gyara zama kasancewar gwiwarta da ke ciwo sosai. "Zainab, Jamila ta kai Sala asibiti, an yi gwaji, an yi awo, an yi komai, an tabbatar da cikinta wata 6 babu sati 2 cif jiya. Dukkanmu nan babu ma wanda bai san matsalar cikin nan ba, yadda aka yi auren Sala da kuma bayyanar ciki, komai da ake yi da ke ake yin sa. A iya namu lissafin da muka yi, mun gano watannin cikin nan watannin kai Sala da kika yi wajen mai magani, ran da mahaifiyarta ta kasance ba ta jin daɗi. Ta kira ki akan ki zo ki kai ta. A iya lissafin mu mun gano a rannan ne ta samu wannan cikin. Shin Zainab, ya aka yi?" Wata firgita Hajiya Zainab ta yi, sannan ta ce, "Inna." Kafin ta yi magana baban Alan ya ce, "Kin ga Zainab, ba ma son wani kwana-kwana, dan Allah ki gaya mana yadda aka yarinyar nan ta samu ciki. Ina kika kai ta? Wajen waye kika mana wannan wajen waye kika kai ta? Ki mana wannan alfarman. Mu ba zargin ki muke ba. Shin me ya faru hakan ta kasance?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Zainab, na shiga uku. Shin me nake shirin ji da gani a yau a rayuwata mara daɗi haka? Ya za a yi ne haka? Ya aka yi hakan ma ta kasance? Ya aka yi ni ban taɓa ma yin lissafi ba na gano haka? Wallahi tallahi babu hannuna a cikin wannan lamarin. Ba zan iya yi wa karen gidan Fauza haka ba, balle kuma ita ta cikinta. Na san na kai Sala wajen mai magani, amma wallahi ban san ya aka yi cikin nan ya shiga ba, ko wani bayani da zan bayar dangane da shi ba, Inna. Ta faɗa hawaye na malala a idanta. Umman Sala da ke bayan ƙofar uwar ɗaki ta fito tana faɗin, "Na gaya musu, na ce Zainab ba za ta aikata hakan ba. Ta ya ma Zainab za ta min haka? Na san halin kayana, ita ɗin mai amana ce, ita ɗin aminiya ta ce ta gaske. Don Allah ku daina wannan magana, ku daina ɗaura mata laifin da bata da hannu a kai, laifin da bata ma san shi ba, don Allah ku bari." Cikin ɓacin rai Abban Sale ya ce, "Fauziya, mugu bashi da kama. Wallahi mugu da kike gani zai iya komai, ki bar mu kawai mu yi bincike a kanta. Idan ma bata da hannu a cikin Sala, to tabbas ranar da ta kai ta wajen mai magani abun ya faru ranar ne. Sannan ma idan shine mai laifi, ai da sakaci. Da sakacin Zainab a ciki, Da ‘yarta ce za ta kai, ai ba za ta bar ta haka ba, babu wani kula har ma mai magani ya mata ciki, dole za ta kula, don haka ita ma tana cikin zargi. Ahmad, mu bi abun nan cikin hankali. Na fara yadda da maganar Fauza, amma har yanzu ina kokonto. Dole da wani abu. Abun da za a yi shine ta kai mu gidan mai maganin da ta kai ta. Ko ba haka ba? Ai shi shegen ya san ma abun da ya yi, wallahi sai na maka shi a kotu, sai na ɗaure shi, sai igiya mata saura, kuma ma na ga mai iya ƙwato shi. Ya faɗa kamar ma zai yi aman zuciyarsa saboda takaici. Ita dai Zainab, wato Hajiya Zainab, hawayenta ta share, ta tabbata tana cikin tsaka mai wuya. Ita wallahi bata san inda ta dosa ba yanzu. Idan aka je gidan mai magani ya ce ba haka ba, ai ta shiga tsaka mai wuya. To kowa ya kasa cewa komai, don haka ma baban Alan ya ce kowa ma ta tafi gidanta yanzu, da shi da Suleiman da Aminu da Jamila da Zainab za su je gidan mai magani da yi wa Sala ciki. Babu musu kowa ta miƙe saboda ganin yadda ya birkice lokaci guda. Mota suka shiga, su biyar suka tafi gidan mai magani. Da jagorancin Hajiya Zainab aka isa gidan mai magani. Suna isowa baban Alan ya ce, cewa zaki wajen surkulle ne yanzu nan, yanzu nan yayi kama ma da wajen magani. Magani kam idan ma ba na asibiti ba, ai ayar Allah ne kawai dai da addu'o'i. Ban ga alaman a nan ana karatun Alkur'ani ba. Fakin Suleiman yayi suka fito. Yaro suka kira suka ce ana sallama da mai maganin, wato mai gidan. Yaron bai isa ma cikin gidan ba suka yi kicibus da mai gidan yana shirin fitowa, don ma haka suka juyo tare. Mutumin da ba zai wuce shekaru 40 ba, mai ƙaramin ruwa siriri haka, ɗan baƙi da shi, yana yin karo da Hajiya Zainab ya ce ya shiga cikin firgici. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya, yau ma wata masifar kika sake kawo min kuma na shiga uku, ya faɗa yana raba ido. Wani mari Aminu ya bashi sannan ya ce, yi mana shiru munafukin banza, munafukin Allah ta'ala, zaka ci wuya wallahi. Kora masa bayani Zainab. Dan shi ma dai bai yarda Hajiya Zainab za ta yi ba, don haka ya ce, kora masa bayani Anti Zainab.
Hajiya, mai kuma na yi? Cewar mutumin yana sosa kumatunsa. Ka cuce mu bawan Allah. Yanzu fi sabilillahi ran da na kawo yarinyar nan wajen Yanzu fi sabilillahi ran da na kawo yarinyar nan wajen ka, mai ka gaya min? Kafin yi magana motar Ummi ta faka, ita da Umman Sala ne suka biyo su. Umman Sala da Ummi suka bi shi da kallon kaskanci, sannan Ummi ta ce, ya ake ciki Alhaji? Bai ce komai ba tukunna, yanzu muke tuhumarsa. Ummi ce ta kalle shi ido cikin ido sannan ta ce, muna jin ka makiri. Wani bari jikinsa ya kama domin dai Ummi haka kawai ma ta yi masa kwarjini. Ban san komai ba, babu abin da ne mata, ni dai kawai na san sun zo kawai da wata yarinya budurwa, kuma bayan nan ma ban san ma me ya kasance ba. Me kuma na yi muku? Cewar mutumin. Wani marin Aminu ya sake kwaɗa masa sannan ya ce, ba za ka faɗi gaskiya ba ko kafin kai haka da haka. Waje ya fara cika da jama'a, nan da nan hayaniya tashi. Can gefe baban Ahlan ya matsa ya kira inspector na 'yan sanda. Babu ɓata lokaci sai ga jeniyarsu nan aka fara watsewa, masu guduwa na yi, masu tsayuwa na yi, ganin kwakwaf. Suna isowa baban Ahlan ya ce, ku kama shi ku tafi, muna nan zuwa. Babu musu kuwa aka saka mutumin nan a cikin mota suka tada jiniya. Nan fa anguwa ta ci gaba da ɗaukan ɗumi. An zo an tafi da Salisu, an tafi da Salisu. Nan matasa da matansa suka fito kafin nan 'yan sandan masu hau titi. Baban Ahlan ne ya ce, ku shiga mota mu wuce. Nan suka shiga mota suka bi shi har station. Kusan tare suka isa station ɗin, haka polisawa suka sauko da Salisu yana ta rarraba ido kamar ma ya ci kuɗin aika. Cikin station ɗin aka shiga da shi, sannan su Umma suka biyo bayansu. Suna shiga aka cire masa babbar rigar shi, aka bar shi da iyakacin yar ciki, aka cire masa hula da sauran abubuwa, sannan aka ce yayi bayani. Rantse-rantse fara yana faɗin shi bai san komai ba. Babu wani ɓata lokaci baban Ahlan ya shiga da inspector na 'yan sanda office, nan ya faɗa mishi tun daga rashin lafiyar Sala har kawo yau da aka zo nan. Sannan ya ce, kada ma ku saurara masa Mudassir, kada ku saurara masa ko kaɗan, ku yi maganinsa yadda zai faɗi gaskiya da kanshi. Alan yana can kamar mazautacce, yanzu haka ma yaron nan ma bai san ma me yake aikatawa ba ko kaɗan, kamar mara ƙwaƙwalwa haka ya dawo. Ba wanda ma ya san maganan nan daga ni sai umminsa, har sakin yarinyar nan Sala yayi saboda kar ma na tada hankalin Musa yasa na shiru, na san komai ma zai dawo daidai. Gashi da matsalar zuciya, shin idan ma ya san maganan nan ta ina ma zai fara ɗaukar ta? Shi yasa ma duk ka gama hankali na gaba ɗaya ya matuƙar tashi, wallahi ban san ma ya zan yi da wannan lamarin ba. To ya faɗa muku gaskiya, ku gigita masa hankali sai ya faɗi yadda ma aka yi wa yarinyar ciki. Na ji komai yaya, na ji. Me yasa ma baka sanar da ni wannan baƙin labarin ba yaya? Mu taya juna kuka, mu taya juna baƙin ciki yaya. Tun kafin a haifi bawa ake rubuta masa ƙaddarar da za ta same shi, mai kyau ce ko mara kyau. Sannan bawa baya taɓa komawa ga Allah har sai ya gama zana jarabawar da aka bashi tsaf. Wani ma har da sakamako, wasu kuma ba a basu anan sai an je can. Na yarda da Allah kuma na yarda da duk wata ƙaddarar da za ta same ni, mai kyau ce ko akasin hakan. Jarabawa ce daga Allah, kuma insha Allah ni Musa na yi alƙawarin zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na cinye wannan jarabawar mai wahalar gaske da ruɗu. Abban Alan bai san ma san da ya taso ya rungume ƙanin nashi ba, tsam haka ya rungume shi a kirjinsa suna kuka mai tada hankali. Inspector Mudansir kansa sai da ya kwalla. Ba abu bane ɗan ƙarami kaga mutane kamar waɗannan suna kuka suna zub da hawaye. Kai kanka da ake abun a gabanka idan ka gansu zaka tabbatar da al'amarin ya kai inda ya kai saboda munin shi. Sai da suka tsagaita kukansu sannan Mudassir ya ce, Alhaji, insha Allah na yi alƙawari in Allah ya yarda sai na binciko gaskiyar al'amarin nan, sai na tabbatar da an kwata wa wannan yarinya haƙƙinta, sai na tabbatar da an kwata wa wanda aka zalunta haƙƙinsa insha Allah. Ni dai ina so a bani haɗin kai ga duk abin da zan yi, idan ma binciken nawa zai kai ga kotu ne, ni dai haɗin kanku kawai nake da bukata. Allah ya shige mana gaba ya sa mu dace. Da amun suka amsa sannan suka fita waje. Lokacin har an kai Salisu sel an kulle shi. To haka nan dai suka tattaro suka dawo, kowa ya yi gidan shi, inda Umma take ta ba wa Hajiya Zainab haƙuri abin da ya faru. Tana cewa babu komai, wallahi bincike ne, kuma ai Sala ‘yarta ce, komai za ta iya ɗauka a kanta ba damuwa. Ita dai Jamila bata ce komai ba, dan fa ta kafe akan da hannun Hajiya Zainab a wannan lamarin, kuma ma da sa hannunta gaskiya.
Da sa hannunta insha Allah kuma gaskiya sai ta halinta. Duka duka a nan wurin za mu dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na bakwai, don jin yadda al'amarin zai kasance.